Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da a rushe masarautu guda huɗu da gwamnatin Ganduje ta samar. Kamar yadda muka samu rahoton yanzu-yanzu daga shafin jaridar Freedom Radio, kamar yadda suka wallafa a shafinsu na Facebook, kamar yadda kuke gani. A yanzu dai rahoton da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta shine gwamnatin jihar Kano na shirin rushe masarautun da gwamnatin Ganduje ta samar. Cikin wani rahoto da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ta wallafa a shafinta na sada zumunta, inda rahoton ke cewa bayanan da ke fitowa daga Majalisar Dokokin Jihar Kano a arewacin Najeriya na cewa a yau ne 'yan majalisu za su kammala aiki akan dokar da ta kafa sabbin masarautu a jihar Kano. Waɗansu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa BBC cewa 'yan majalisar za su soke dokar da aka yi a shekarar 2019 wadda ta bayar da damar kafa ƙarin manyan masarautu huɗu a cikin jihar Kano. Dokar da ta ƙirƙiri masarautun Bichi da Ƙaraye da Tagaya da kuma masarautar Rano. Tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ne ya sanya hannu a dokar a watan Disambar shekarar 2019. A halin yanzu dai an girke jami'an tsaro a wurare da dama na birnin Kano domin kaucewa tashin hankali. Waɗansu majiyoyi a Kano ɗin sun tabbatar da cewa da zarar majalisar ta kammala kwaskwarima a kan dokar ba tare da ɓata lokaci ba, za ta miƙa wa gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, kuma ana sa ran gwamnan na Kano zai sanya hannu a kan dokar kafin sanar da rushe sabbin masarautun da aka kafa a shekarar 2019. To sai dai rahoton da muke samu yanzu-yanzu daga shafin Freedom Radio ta Kano, kamar yadda kuke gani, tuni dai majalisar dokokin ta amince da a rushe masarautu guda huɗu waɗanda gwamnatin Ganduje ta samar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan da a rushe waɗannan masarautu da aka kashe miliyoyin kuɗi wajen gina su, ko kuma a bar waɗannan sarakuna da masarautunsu? Sannan ku bayyana mana amfanin waɗannan masarautu a jihar Kano. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da jihar mu da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.